الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد سيد الأولين والآخرين وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna yi ma Allah Maɗaukakin sarki godiya da ya dawo da mu a cikin wannan masallaci na Ababakarin Siddiq radiyallahu anhu, wanda yake anguwar Sabon Gari, wanda muke karatutuka a rana irin ta yau Laraba, dare na Alhamis. A yau muna 24 da watan tara, shekara ta 2024, wanda ya muwafaka da 22 da watan Rabi'ul Awwal, shekara ta 1446. A wannan majalisi namu da muke gabatar da karatu na fikihu, a satin da ya gabata ba mu yi darasi ba saboda yanayi na ruwa. A kandan satin da ya gabata mun yi darasi na farko a cikin littafin mu na fiqhu sunna na babban malamin Sayyid Sabiq, tare da ta'aliƙinsa na babban malami Imam Nasiruddin Al-Albani, Allah Maɗaukakin sarki ya musu rahama gaba ɗaya. Wannan shine zai zama darasi na biyu a cikin wannan littattafan, kuma darasinmu na 109 daidai a cikin wannan masallaci mai albarka. A satin da ya gabata mun yi karatu a cikin littafin bankin muƙaddama da kuma tarihin waɗannan malaman. Mun karanci at-tamhid. A nukuta ta farko shine risalatul islam wa umumuha wal gayatu minha. Mun karanci saƙon addinin musulunci da kuma ya haɗe kowa da kowa, sannan menene ake nufi da wannan shari'a ta addinin musulunci, me take so ta cimma. Daga nan kuma muka yi bayani akan umumin risala. Daga nan kuma muka yi bayani akan cewa ai annahu laysa fiha ma yas'ubu 'ala an-nasi al-i'tiqaduhu. A cikin shari'a ta addinin musulunci ba wani abu da yake ma ɗan adam wahala ta ɗoka. Duk abun da addini ya tsara, to abu na mai sauƙi ga ɗan adam ya ɗoka in fa yayi niyya. In yayi niyya, abu na mai sauƙi gare sa. In kuma ya ga abu ya tsananta gare sa, to wannan ganin damarsa ce, niyya ce tashi. Amma Allah bai sanya wani abu a cikin addini wanda yake da kunci akan ɗan adam ya ce bai iya sa ba. A darasin da ya gabata kuma dai mun karanci cewa annahu ma la yakhtalifu bi ikhtilafi zamani wal makan. Wannan shari'a ta addinin musulunci ba ta sabawa saboda sabawan lokaci da zamani, tana daidai da kowane lokaci kuma tana daidai da kowane zamani. Sannan mun karanci cewa anna kullama fiha min ta'alimi inna ma yaqsidu bihi hifzuddin wa hifzun nafs wa hifzul aqal wa hifzun nasl wa hifzul mal. Duk abin da shari'ar take kai kawo a kansa shine a tsare ma ɗan adam addininsa, a tsare ma ɗan adam rayuwarsa, a tsare ma ɗan adam hankalinsa, a tsare ma ɗan adam nasabarsa, sannan kuma a tsare ma ɗan adam dukiyarsa. Waɗannan abubuwa da ake ce ma ad-daruriyatul khams, lalle an yi muwafaka akan duk inda ɗan adam yake rayuwa, kowane lokaci da kowane zamani, ana da buƙatar tsare ma ɗan adam waɗannan ababen guda biyar. A yau za mu tashi inda malam yake cewa at-tashri'ul islamiyyu aw al-fiqh. At-tashri'ul Islami shine yadda tarihi ya gabato na tsarin addinin musulunci da me ya hau sama gare sa. Menene addinin musulunci ya hau sama gare sa? Menene hukumce-hukumce da dokokin da addini ya hau sama gare su, wanda shi ake so a cimma a cikin addinin musulunci? A waɗansu malamai sun ɗauka akan cewa a tarihul fiqh, ko kuma a ce tarihul tashri'ul Islami, tarihi na fiqhu ko kuma tarihi na at-tashri'ul Islami. Idan an ce at-tashri'ul Islami, shine duk abin da ya zo a nassance a cikin Alƙur'ani ko kuma a sunna Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, saboda su ne suke yin shari'a a Ƙur'ani ko kuma sunna. Ƙur'ani ko kuma sunna, ban ce hadisi ba, saboda cikin hadisi akwai wanda ba ingantacce ba. Mu kuma muna karanta fiqh sunna ne. Kenan ina ce Ƙur'ani ko sunna, dukan ku kun san ina bayani akan hadisi wanda ya inganta. To da an ce alkitabu was sunna, to shine at-tashri'ul Islami. Mun gane? Shi kuma al-fiqhu, shi kuma ijtihadi ne na malamai wanda za su yi ijtihadi akan wani abu da yake da alaka da alkitabu was sunna.
Kenan da an ce tashri'ul islami awil fiqhi, kamata na ya zamanto wal fiqhi. Kenan saboda at-tashri'ul islami al-kitabu was sunna, al-fiqh shi kuma al-ijtihadul ulama. Mun gane ko? To malam zai zo ya muna mi ai menene ta'arifin waɗannan ababen a cikin karatutuka. A kamar yadda ce waɗansu kuma na ɗauka akan ta tarihi, ya aka yi aka fara, da me aka fara, ya kuma ababe har suka ka gare mu. Wannan duka shine za a yi bayani a kansa a takaicen takaicewa, wanda za mu ɗan faɗaɗa cikin waɗansu masail. An fassara shari'ar islami a kan cewa majmu'atul anzama allati shara'a Allah ta'ala lil ummatil islamiyya fil Qur'an al-Karim aw sunnatin nabawiyya, wa kadhalika lijtihadatul fuqaha'i, fama sabata fihi nassun shar'i yuqalu lahu shari'a, wa ma taqarrara bil ijtihad fi daw'i nass al-kitab aw sunna yuqalu lahu al-fiqh. Wani malami yake cewa at-tashri'ul islami shine tsare-tsare, tsari wanda ya gudana ta hanyar ayoyin Alƙur'ani ko kuma ingantattun hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma duk abin da zai fitowa a wurin malamai su yi ijtihadi su ga abun nan yana da nasansa a cikin Qur'ani da hadisi, amma ba nasi karara, sai malamai su yi ijtihadi, shine ake ce ma fiqhu. Wannan mu riƙe shi kenan, tsare-tsare wanda addini yake hawa sama gare su, da su ne addini yake tafiya sama gare su. Mi addinin musulunci yake tafiya sama gare su? Alkitabu was sunna, al-ijma, al-qiyas, duka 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 haka har zuwa ƙarshen ababen da aka ambata a cikin al-isalus salik ko ala mazhab Imam Malik da aka ka usulul mazahib ko usulul mazhab Imam Malik, haka ne ko? To Malik yake cewa wata shari'ul islamiyyu nahiyatun minan nawahi alhamma allati in tazamata harisalatul islami. Malik ya ce at-tashri'ul islami, tsare-tsaren da addinin musulunci ya gindaya wanda yake a kansu, lalle wani ɓangare ne daga cikin ɓangarori ma wanda suke da mahimmanci wanda saƙon musulunci ya zo da shi. Wallati tumassilu nahiyatul ilmiyya min hazihi risala, wanda kuma yake da alaƙa da nahiya ta ilimi, kamar jiha ta ilimi, za a yi bayani na a ilmance a cikin wannan risala da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da ita. Walam yakun at-tashri'u ad-dini al-mahdu ka ahkamil ibadati. Malai yake cewa sannan kuma at-tashri', tsare-tsaren da musulunci yake akan su, ba su zamanto ba kawai ana magana ne kawai ta addini kamar ibadodi, yasduru illa aw wahayin linabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan ba zai zo ba sai ta hanyar wahayin da Allah ya ma annabinsa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, min kitabin aw sunnatin, a cikin Alqur'ani ko sunna. A cikin tashri'ul islami kenan, tsarin da addinin musulunci yake akai, in dai ibada ce, to wannan ibada ta dogara ne kaɗai daga wahayi wanda Allah ya ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a Alqur'ani ko kuma a sunna. Kenan da an ce kaza ibada ne, to ka je ka neme shi a cikin Alqur'ani ko kuma ka neme shi a cikin hadisi. Amma in aka ce kaza ibada ne, aka ce maka ba shi a Qur'ani, ba shi a hadisi, to ka san cewa wannan magana ce wadda ba taso ba. Da ka ji an ce ibada ne, wannan ka'ida ce ku riƙe ta tun da kin yi wurin ga kowa ya zana ya rubuta. Da an ce wannan abun ibada ne a cikin addinin musulunci, to kawai inda zaka samu dalilanta shine a cikin Alqur'ani ko kuma a cikin sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ba magangara ta uku. Mun gane ko? To daga nan malai yake cewa au bi ma yuqirruhu alaihi min ijtihadin, ko kuma abun da malamai za su tabbatar da shi ta hanyar ijtihadin da za su yi. To su ma malamai mu riƙe, ba kirkiro wani abu ne za su yi ba da cewa addini ne, a'a, wannan abun da za su tabbatar da cewa addini ne yana da alaka a cikin Alkur'ani ko kuma sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa kanat muhimmatur rasul la tatajawazu da'irat at-tabligh wa at-tabayin. Annabi sallallahu alaihi wasallam mahi abun da ya himmantu a kansa lalle bai ƙetare ba akan isar da saƙon Allah da kuma bayani akan abun da saƙon Allah ya kumsa. Manzo Allah, Allah ya ce isar da saƙo sai ya isar, ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka, sai ya isar. Sannan kuma bayan ya isar sai ya bayani akan cewa ga yadda kuma saƙon yake, abu bi kenan. Da haka mala ya ka shahidi akan cewa Allah ya ce wa ma yantiqu anil hawa.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da dai bai taba gayin magana ba ta san rai. In huwa illa wahayyun yuha, face wahayi ne Allah yake masa. Kenan ba abin da yake yi ta hanyar san ransa. To sai malai ya ci gaba da cewa wannan mun gane ɓangaren ibada kenan. Ba wani abu da za a gani wanda ibada ne face yana da alaka da nassi na Qur'ani ko kuma hadisi ingantacce na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Malai yake cewa amma tashri'u alladhi yattasilu bi umuri dunyawiyya, amma kuma ababen da suke da alaka da shari'a, amma kuma lamurra ne na duniya, min qada'iyatin, kamar waɗansu hukumce-hukumce, wa siyasiyatin, da kuma ababe na siyasa na shugabanci, wa harbiya, da kuma yadda za a tsara runduna ta yaƙi, yadda za a tafi yaƙi. Baqad umira Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bil mushawarati fiha. Allah ya umarci manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi shawara da sahabbansa cikin waɗannan ababen. Allah ya ce wa shawirhum fil amr, ka riƙa mushawaranta su a cikin lamurra. Malamai suka ce wani lamurra ne Allah ya umarci manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi mushawara da sahabbansa? Suka ce shine ababen da babu nassi na Qur'ani da ya ce ayi kaza. Ababen suna da alaka ne da halin da mutane suke a ciki na duniyarsu, halin da mutane suke a ciki na siyasa, hali da mutane suke a ciki na yaƙe-yaƙe. Za a ɗauko idée, za a ɗauko idée ta waɗannan mutanen da ta wannan mutanen da ta wannan garin da ta wannan garin, sai a haɗa, sai a samu idée wadda za a cin nasara a kanta. Tun kuma abu na farko wanda ba za a manta ba shine a dogara da Allah. To wannan shine ababen da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya masa umarni akai ya riƙa neman shawarar sahabbansa ciki. Wa kana yarar ra'ayi faraju anhu li ra'ayi ashabi. Wani lokaci a irin waɗannan ababen na rayuwar duniya ko na siyasa ko na yaƙi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai iya cewa ina da ra'ayi akan kaza, kuma sai sahabbansa su ga wani ra'ayi, sai manzo Allah ya bar ra'ayinsa ya dawo ra'ayin sahabbansa, saboda bai da alaka da mi da ibada, yana da alaka ne kawai da rayuwa da kuma siyasa da kuma ababe na yaƙi wanda muka ambata. A kama wa fi gaza wace Badarin wa Uhudin, kamar yadda ya faru a lokacin yaƙin Uhudu da kuma yaƙin Badar. Yaƙin Badar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsaya a wani waje, ɗaya daga cikin sahabbai suka bashi shawarar cewa in dai fa ba Allah ya ce mu tsaya nan ba, to mu gurgusa mu yi gaba. Manzo Allah ya bi ra'ayin wannan sahabi, aka gurgusa aka yi gaba. A yaƙin Uhud mun gani manzo Allah ya nemi sahabbansa akan cewa ya ya kamata mu yi, mu hita mu tarbi makiya a wajen gari ko kuma mu tsaya su iske mu a cikin gari. Abdullahi ibn Ubay ibn Salul ra'asul munafiqin ya ce a tsaya cikin gari, idan sun zo za a hau da mata saman gidaje da yara suna ɗauke da duwatsu, sai su ta sheho musu ta sama. Kaga sahabbai suka ce a'a ya ma'aikin Allah, muna ga a hita wajen gari a tarbe su yafi, duk abin da zai faru ya faru a can, in ma waɗansu za a kashe a cikin mu, mu dai ɗiyanmu da matanmu za su tsira. Manzo Allah ya bi ra'ayin sahabbai, aka fita aka tarbi waɗannan kafirai da aka zo yaƙin Uhud a wajen gari ba a cikin gari ba. Wannan menene? Wannan duka ababen da manzo Allah ya nemi shawarar sahabbansa na bayan yana da ra'ayin da ya kamata a bi, amma kuma da yake ra'ayi na wanda ba Allah ne ba ya ce haka haka za a yi, sai manzo Allah ya sauka akan ra'ayinsa ya bi ra'ayin sahabbansa. Da waɗansu masail wanda suke da yawa wanda muna ambata su a cikin sauran karatukanmu da kuma malamai sun yi rubuce-rubuce a haka. Wannan alal misali kenan. Malai ce wa kana sahabatu radiyallahu anhum yarji'una ilayhi, sahabbai suna dawowa wurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, yas'alunahu amma lam ya'lamu, suna tambayan manzo Allah akan abun da ba su sani ba, sai manzo Allah ya sanar da su. Kama waqa kama wa yastafsirunahu fi ma khafiya alaihim min ma'ani an-nusus, suna neman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam fatawa akan menene nasi kaza ya ce. Mun ga Larabawa ne fa, amma kuma suna tambayar manzo Allah me nasi kaza ya ce, saboda mi ba su ke fassarawa ba. Wancan sahabin lokacin da ake magana akan hatta ya tabayyana lakum khaytal abyad min al-khaytal aswadi min al-fajr summa atimmu siyama ila al-layl, yayi ai abun ga ya samu zaruruwa guda biyu da baki da hori, har lokacin da ya fara gane menene bakin zare meye fari, manzo Allah ya ce masa haba, ba wannan ake nuhi ba, ana nuhin alfijiri sannan kuma da lokacin da rana za ta faru. To kaga larabcin ne yayi amfani da shi na nassin aya, amma sai da manzo Allah ya ce ga yadda lamarin yake. Lokacin da suka ce wane ne cikin mu bai zalunci kansu ba, Mi manzo Allah ya ce musu? Shirkar da ake zance, inna shirka la zulmun azim, shine ake zance akan waccan aya, alladina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulmin. Manzo Allah ya ce musu shirka ake nuhi wadda Luqman al-Hakim yake ce ma ɗansa, ya bunayya la tushrik billah inna shirka la zulmun azim. Wannan magana ake yi, ba waccan ba. Wannan kenan. Wa ya'riduna alaihi ma fahimuhu minha, wani lokaci su bijiro manzo Allah na abun da suka fahimta cikin ababen yaƙi ko kuma waɗansu nassosi. Fakana ahyana yuqirruhum ala fahmihim, wani lokaci manzo Allah ya tabbatar da su akan fahimtar su. Wa ahyana yubayyinu lahum mawdi'ul khata'i fi ma zahabu ilayhi, wani lokaci manzo Allah ya ce musu a'a, kaza kuskure ne, ga yadda za ku yi. Wancan mutumin da ya zo yana birkiɗaɗɗe ne a cikin ƙasa bayan ya rasa ruwa na wankan janaba, sai ya tuna cewa wanka game jiki ake yi, taimama kuma za a wanke, za a yi ma hannaye ne kawai da fuska. Shi kuma janaba ta kama sa kenan, duk jikinsa bai da tsarki, bari shi yi birkiɗaɗɗe ne. Kaga da ya zo manzo Allah ya ce a yadda ya kamata kai shine kai ma hannayenka haka, ka shafa huska ka, sannan kuma ka shafa hannayenka. Kaga an tabbatar masa kuskurensa, an gyara masa daidai. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake mu'amalanta sahabbansa, wani lokaci ya tabbatar da su, wani lokaci kuma ya gyara musu inda ke da kwai kuskure saboda su gyara addinin su. Wal qawaidul amma allati wada ahli islamu liyasira ala dawiha al muslimuna hiya, ka'idodin da musulunci ya aza wanda ya shinkiɗa su saboda musulmai su tafi a kansu, to ga sunan ka'idodin, kowa ya ji waɗannan ƙa'idodin ga yadda suke. Abu na farko, annahya anil bahsi fi ma lam yaqa'u min al hawadisi hatta yaqa'u. An hana mutum ya nemi wata fatawa saman ka abin da bai faru ba sai abun ya faru. An hana kowa ya tambaya akan abin da bai faru ba har abun ya faru, sannan ka yi tambaya a baka amsa. Allah madaukakin sarki yake cewa yas'alunaka ya ayyuhal ladina amanu la tas'alu an ashiya'a in tubda lakum tasu'ukum. Ya ku waɗanda kuka yi imani da Allah, ga ku yi tambaya akan waɗansu tambayoyi wanda abun da za a baku na amsa za ta iya bakanta muku rai. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya ce ku tambaye ni duk abun da kuke so. Wani yake tambayar ba manzo Allah ina babansa yake, yana wuta yana ko yana aljanna. To kaga wani da ya tashi, manzo Allah ya ce masa babanka shine wani kuma yana wuta. To kaga shi abun ya bakanta mishi rai ko? Iya musu shi ma ya bi baban shi. Mun gane, da yayi musu ya ce a'a, shi ma kaga yayi ciki, saboda manzo Allah ya ga magana iya ce ƙarya na, shi ma ya kafirta. To dan haka Allah madaukakin sarki yake ce musu lalle da ku tambaya ababen da za su iya bakanta muku rai idan an ba ku amsa. Wa in tasalu anha hina yunazzalu alqur'anu tubda lakum, kuma idan kuka yi tambaya lokacin da Qur'ani yake saukowa za a bayyana muku su. Dan haka kenan ku kiyaye. Afallahu anha, Allah yana afuwa akan abun da kuka yi a baya. Wallahu gafurun halim, Allah mai gafara ne sannan kuma Allah mai haƙuri ne. Wannan aya nassi ne karar aka an hana mutum ya yi tambaya akan abun da bai afku ba. Wa fil hadisi, a cikin hadisi, annan nabiyya sallallahu alaihi wa sallam naha anil ugululati wa hiya al masail allati lam taqa. A cikin hadisi in jamala yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi hani akan tambayoyin abun da ba su afku ba. Shine malam ya fasara akan cewa al-masail lati lam taqa, tambayoyin da abun da bai abu kuma kawai kai tambaya akan sa. A cikin littafin mu na Tamamul Minna, Imam Al-Albani ya hikaito wannan hadisi da kuma isnadodin sa wanda yake ga malam ya ce wa fil hadisi, bai ka nuna ta hadisin bai inganta ba, amma hadisi ne wanda yake da rauni, sai dai ayar da take sama gare sa tana ƙara nuna cewa mas'ala ce tabbatatta gan mutum ya tambaya akan abin da bai abu ba. Mun gane ko? Sai a leƙa na a ga abin da malam ya kawo wanda suke yin hadisin bai inganta ba. To a cikin Sunan Darimi, Imam Darimi ya haikaito babuka daban-daban wanda sahabbai irin sai na Umar suna mala'antan mutanen da suke tambaya in dai tambaya bata abku ba. Har sahabbai idan ka musu tambaya su ce abun ya abku ko bai abku ba, in ka ce abun ya abku sai su baka amsa, in ka ce bai abku ba sai su ce ma ka dakata, in ya abku ka zo ka yi tambaya sai a baka amsa. Mun gane ko? To da haka duk wata tambaya idan ta abu lokacin ake yin malami ita, shi kuma malami yayi ƙoƙarin sa wajen bincike akan me take nuhi sannan ya ba da amsa. To dan haka a ce ana kiran ka direct cikin gidan radio, me hukuncin ka, zaka ba da amsa kai tsaye. To irin wannan mutanen muna gaskiya akwai kuskure ƙarƙashin haka. Waɗannan su ne ababen da ya kamata a kiyaye. Ba a tambaya sai in abu ya abu daga nan sai a yi tambaya. Wannan Amsa ta tafi hitowa hili, kuma an yi zurfafa bincike domin a gane menene daidai, me ba daidai ba. Sannan kuma tambaya daban, wanda zai tambaya daban. Mun karanci babi a cikin majalisinmu na gida, wa ya kamata ya tambaya, wa ya kamata a ma tambaya a cikin usulul fiqh ko al-mufti wal mustafti, wa zai yi fatawa kuma wa zai tambaya. Akwai tambayoyin da ya yi su ba a ba da amsa, akwai kuma tambayoyin da wa za a yi masu shi kuma me ya kamata ya ce, wani ya tambaye ni kaza, wani ya tambaye ni kaza, duka tambayar su iri ɗaya. Amsar da zan ba wanga ba ɗaya ce ba da yadda zan ba wanga, saboda zan nemi in san ya abun ya faru wajen wanga, ya abun ya faru wajen wanga. Wannan misali ne wanda muke tamna a gida tare da sauran ɗalibai akan usul fiqh kenan. Abu na biyu, malai yake cewa tajannubu kasratu su'ali wa udalil masail. Nisanta a addinin musulunci, ana son a nisanci yawan tambayoyi da kuma ka tambayoyi masu wahala, tambayoyi masu wahala wanda ƙwarai na suke da wahala, ko kuma ai ta yawan tambayoyin da ba fa'idantuwa da su ma mutum zai yi ba. Malai yake cewa fafil hadisi, a cikin hadisi, inna Allaha kariha lakum qila wa qala, Allah madaukakin sarki ya karhanta muku ce ne na ce, ai ta maganganun da babu hujjoji a kansu, wa kasaratar su'ali, da yawan tambayoyin da mutum ba fa'idantuwa ba za shi da su, wa ida'atal mali, da kuma mutum ya tozarta dukiyarsa, ya sa dukiyarsa inda bai dace ba, a hanyar da ba zai amfana ba da ita a duniya ko kuma a lahira. Ana sayya dukiya ne inda zaka fa samu fa'ida a duniya ko a lahira. Aisha ta ma ya ce dukiya a sa ta ta hanya mai kyau ko. Wa anhu alayhi salatu wasalam, a wannan hadisi, hadisi ne ingantacce. A hadisi na gaba mala yake cewa wa anhu alayhi salatu wassalam, inna Allaha farada fara'ida, Allah ya faglanta ababe wanda suke wajibi, fala tudayyi'uha, ga ku tozartar da su. Duk abin da yake wajibi ne to ga ka tozartar da shi, ka yi sa yadda Allah madaukakin sarki ya umarni a yi sa, sallolin farilla, azumi, ba da zakka, da duk abin da yake na wajibi. Wa hadda hududan, Allah ya sanya iyakoki, Allah ya ce ga ayi kaza, fala ta'taduha, ga ku ƙetare iyakoki ku ce sai kun aikata. Duk abin da Allah ya hana ya ce yin haka ta'addanci na, kamar mutum ya biya sha'awarsa inda ba ta hanyar aure ba. Allah ya ce faman nabta gawara a zalika fa ulaika humul aduna, Allah ya ce su ne yan ta'adda. To duk wani abu da za a yi a ce ta'addanci na, gakkare da ka ƙetare iyaka ta Allah aka abin da yake haramun. Wa harrama ashiya, Allah ya haramta waɗansu ababe, falatan tahiquha, ga ku keta ku ce ku sai ku yi. Duk abin da Allah ya haramta to akwai fa'ida wadda za ku samu in ba ku yi ba a duniya ko kuma a lahira, kuma in kuka yi za ku samu cutarwa a duniya ko kuma a lahira. Wasakata an ashiya a rahmatan bikum min gairi nisyanin fala tabasu anha. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa Allah madaukakin sarki yayi shiru akan waɗansu ababe ba dan fa ya manta ba, amma ga ku ta bincike akan ku gane cewa kaza me hukuncin asha maltina, me hukuncin asha bambole. A Allah ya bar wannan ne akan cewa ababe ne wanda suke fa'ida gare ku, kuma da ku ta zuwa bincike. Yan ka tai wani dogon bincike kaga sai ku bata makan kuma abubuwa daban-daban. Da haka Allah ya bar ababe haka da ku ce zuwa wani bincike akan su. Wannan hadisi idan ka dubi littafin Ibn Rajab Al-Hanbali, Jami' Ulum wal Hikam, ya hikaito wasu illoli bi ƙarƙashin hadisin, wanda ana ga a cikin Arba'unan Nawawi yana ɗaya daga cikin hadisan da isnadin suke da matsala, hadisi wanda bai inganta ba. Wa anhu aidan, a azaman nasu jurman, daga nesa dai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa mafi mutane, Allah ya sa kuna rubuta abin da nake gai, na ce da wannan hadisi bai inganta ba kenan ku ja mishi layi. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa azamun nasu jurman, mafi girman mutane samun jarima mai girma, man sa'ala an shay'in lam yuharram fa hurrima min ajli mas'alatihi. Mutumin da zai yi tambaya abun ba haramun ne ba, to sai Allah ya haramta saboda tambayar da wannan mutumin yayi. To kaga ya sa an haramta mutane abun da yake halal gare su. To wannan yayi kowa masiba, inji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To abu na uku, albu'udu an ikhtilafi wa tafarruq fi bid-dini. Addinin musulunci an hana ayi saɓani ko kuma a rarrabu a cikin addini. Ayi saɓani ko a rarraba, wanga ya ce mazhabar shi kaza, wanga ya ce ƙungiyar shi kaza, an hana wannan. Wanga musulmi na eh, wannan musulmi na eh, to bi shi sallah, kai ma bi shi sallah. Babu wani wanga ƙungiyar shi, wanga ƙungiyar shi, babu wannan. Zamu ga ina wanga abu ya fara. Allah maɗaukin sarki yake cewa wa inna hazihi ummatukum ummatan wahida, lalle al'umma ku ita ce al'umma ɗaya, wa ana rabbukum fa'budun. Allah ya ce ni ne ubangijin kuma ku bauta mini. Kaga al'umma guda ɗaya ce, kanan nasu Ummatan wahida a cikin suratul Baqara. Wa qala ta'ala, Allah madaukakin sarki yake cewa wa atasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu, ku yi riko da igiyar Allah gaba ɗaya, ga kurarraba. Manzo Allah ya fassara igiyar Allah ga cewa shine Alqur'ani. Ku yi riko da koyarwa, karantarwar Alqur'ani, ina yi bari na bari, gaba ɗaya ga a samu wanda zai rarraba akan karantarwar Alqur'ani da sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. A irin wannan aya kuma cikin suratul Ali Imran Allah ya ce wa atasimu billah, ko ayi riko ga Allah. Shi ma menene al-ittisam billah, me al-ittisam bi hablillah? Wannan idan ka dibi littafin al-ittisam na Imam Shatibi ya ka, sai a koma can. Wa qala ta'ala, Allah madaukakin sarki yana cewa wala tanaza'u, gakku samu saɓani, fatafshalu, sai ku rarraba. Idan kun yi rigingimu kun samu saɓani, to sai ku rarraba, wa tazhaba rihukum, sai ƙarhin ku ya lalace. Dama haka nan ne, duk wanda yake son ya samu saitara, ya samu shugabanci da mutane, to yana fara rarraba su ne. Sai a yi kalan kalan, to ga waɗancan mutum biyar suna can, wancan mutum biyar suna can, wancan mutum biyar suna can, to haka zai ci nasara. Sai ya tai wajen wanga, ya tai wajen waɗanga, ya tai wajen waɗanga. To amma idan kuna tare ku 15, to ba iya cin ku da galaba. Wannan ita ce ka'idar Fir'auna. Fir'auna yayi musu inna fir'auna ala fil ard waja'ala ahlaha shi'a, sai ya rarraba mutane. Yastarifu ta'ifatan minhum, ko yadhabbihu abana'ahum wa yastahyi nisa'ahum. Allah ya ce innahu kana minal mufsidin. Aka ce babban dan ta'adda na Fir'auna, ya zamanto tantiri. Dan saboda me? Kaga yadda ya gane fiqhun mutane, to sai ya rarraba. Sai ya ce waɗanga su ne bayu, waɗanga kuma su ne nashi. To ya kai haka sai ya samu shugabanci. Menene Bature yake cewa? Diviser pour bien. To kaji ko? To Allah madaukakin sarki yake cewa ƙarhin ku zai rage idan kun rarraba, kullun ku zamanto waje ɗaya. Wa qala ta'ala, kuma Allah yake cewa innal ladina farraqu dinahum, lalle waɗanda suka rarraba addinin su, wa kanu shi'an, suka mishi kungiyoyi, to lasta minhum fi shay'in, waɗannan babu wani rabo gare su, wannan ba ka ba su, saboda me? Sun rarraba su yi kungiyoyi. Kuma Allah madaukakin sarki yake cewa wa kanu shi'an, sun yi kungiyoyi. To wannan ƙungiyoyin ne ba a so, a dawo waje ɗaya a kama addinin musulunci guda. Wa qala ta'ala, kuma Allah yake cewa wala takunu kallazina tafarraqu wa ikhtalafu min ba'di ma ja'ahumul bayyinatu, gakku zamanto kamar waɗanda suka rarraba suka saba bayan gaskiya ta zo musu. Me gaskiya? Shine zawwa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa ulaika lahum azabun azim, suna da azaba wadda take mai girma. Wannan shine ababen da ya kamata mu gane, babu rarraba a cikin addini, kuma addinin musulunci nan ɗaya ne. Babu wani addini a wurin Allah sunan shi Kiristanci, babu addini a wurin Allah sunan shi Yahudanci, babu. Wannan ƙarya ne. In ma ka ji ga abu ga ma kai, tun yau ka gane cewa babu wani addini a wurin Allah wai Kiristanci, babu. Babu addini wurin Allah Yahudanci, shi ma babu. Me addini a wurin Allah? Inna dina inda Allahil Islam. Addini a wurin Allah shine musulunci. Wa man yabtaji ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu. Allah ya ce duk wanda ya riƙe addini wanda ba na musulunci ba a matsayin addini, to ba za a karɓa masa ba a gobe kiyama. To sai ka tambaya, Annabi Nuhu wani addini ya zo da shi? Allah ya ce mana musulunci yayi. Menene wata alaihim na ba'aduhin ko da aka fara karanta aya har zuwa inda yake cewa fa in tawallu fa inni, me aya take cewa ta biyu bayan watul alaihim? Sai ka karanta duka, ina mahaddatan. To fa in tawallu fa ma sa'altukum min ajrin in ajri illa ala Allah wa umirtu an akuna minal muslimin. Annabi Nuhu ya ce an mini umarni in zamanto a cikin musulmai. Annabi Ibrahim shi ma haka yake cewa rabbana ja'alna muslimaini laka, ka shi ma ya ce musulmai ne. Annabi Yaqub ma ya ce ma diyansa menene in za su mutuwa akan wani addini za su mutuwa? Suka ce addinin Annabi Ibrahim da kuma iyayensa na zuwa gaba shine addinin musulunci. To haka Annabi Isa shi ma yake ce mutanen shi musulunci. Mun gane ko? Lokacin da suke addu'a rabbana amanna bima anzalta wattaba'na rasula faktubna ma'a shahidin. To ƙarƙashin waɗannan ayoyi su ma duka suna bayani ne akan musulunci. Mun gane ko? Sannan kuma Annabi Musa shi ma me ya kira mutanensa? Musulunci. To Allah ma da kansa yake cewa ma kana Ibrahima yahudiyan wala nasraniyan walakin kana hanifan muslima. To kake nan babu wani addini wurin Allah sunan shi yahudanci, wannan ƙarya ne. Babu wani addinin sunan shi kiristanci a wurin Allah, babu. Mun gane, su su kirkira kayan su. Kenan da a ce maka ai kiristanci addini, ƙarya ne, ba addini ne ba a wurin Allah. Me addini wurin Allah shine musulunci. Wannan kenan. Abu na huɗu, raddul masail al mutanazi'a fiha ila al kitab was sunnah.
Duk abin da ake da saɓani, to sai a koma mi Alqur'ani ya ce, mi sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tace, shikenan sai a tsaya bakin nan. Amalan bi qaulillahi ta'ala, aiki da abin da Allah yake faɗa cewa fa in tanaza'atun fi shay'in, idan kuka yi rigima a cikin wani abu na addini, farudduhu ila Allah wa rasul, kuma da sa ga Allah da manzo, mi Allah ya ce, mi manzo Allah ya ce. Wa qaulihi ta'ala, kuma da faɗar Allah da yake cewa wa maktalabtum fihi min shay'in fa hukmuhu ila Allah, duk abin da kuka samu saɓani a cikin sa, to kuma da hukuncin sa zuwa ga Allah. Hukuncin sai zuwa ga Allah yake, kuma zai bayyana muku menene hukunci ƙarƙashin haka. Wa zalika li anna ad-dina qad fassalahu al-kitabu, saboda addini Alqur'ani ya fassala da shi, ba wani abu da aka manta. Dan haka wa qala ta'ala, Allah madaukin sarki yake cewa ma farratna fil kitabi min shay, ba wani abu da muka rage da ba mu ka ba a cikin Alqur'ani. Naga cikin waɗansu nusoyi akwai kama qala Allah ta'ala wa kanu shi'an. Mun gani ko? Kun ga wannan kowane na da shi? Ha? Malam, a cikin taku nusa akwai wanga kalma kama qala Allah ta'ala wa kanu shi'an, babu shi ko? To wannan kuskure ne na mataba. Mun gane ko? Wancan mu wuce wannan zance, yanzu wani zance ne ake yi. Eh, mun gane ko? To wa qala ta'ala ma farratna fil kitabi min shay'in, ba wani abu da muka rage a cikin alkitab, a cikin Alqur'ani. Kuma a cikin wata aya Allah yake cewa wa bayyanatu sunna al'amaliyya, sannan sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ta bayyana da haka a cikin aikin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah yake cewa wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilaihim, lalle mun sabakan maka ambato shine Alqur'ani, dan ka ambata ma ka bayyana ma mutane abin da muka yi wahayi zuwa gare su. Wa qala ta'ala, Allah madaukin sarki yake cewa inna anzalna ilaykal kitaba bil haqi, lalle mun sabkan maka Alqur'ani da gaskiya, litahkuma bainan nasi bima araka Allah, dan kai hukunci tsakanin mutane da abun da Allah ya nuna maka. Kenan ba ra'ayin manzo Allah ba ne yake doka ya ce kaza kaza ne, Allah na yake cewa bima araka Allah. Wa bizalika tamma amaruhu, haka ne Allah madaukakin sarki ya cike lamarinsa. Wa wadahat alimuhu, kuma karantarwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ta haskaka akai. Qala Allah ta'ala, Allah madaukin sarki yana cewa al yawma akmaltu lakum dinakum, a yau ne muka cika muku addinin ku, wa atamamtu alaikum ni'imati, Allah ya ce ni cika muku ni'imata, wa raditu lakum al-islam dina, ni yarda muku addinin musulunci a matsayin addini. Imam Malik a cikin littafin Zahabi na juz'un fit tamassuku bis sunan yake cewa duk wanda ya kirkira wani abu a cikin addini bayan saukar wannan aya, to yana ganin akwai abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam bai gaya wa al'umma ba, ya zalunci al'umma bai gaya mata ba. Haka Imam Malik ya ce. Bayan wannan aya ta sauka sai wani ya ga wani abu shi ma addini ne, amma a lokacin manzo Allah ba addini ba ne ba, to yana zargin cewa manzo Allah bai karantar da duk abin da Allah ya ce ya karantar ba. Haka Imam Malik ya ce. To wannan kenan. To wa ma damatul masail ad-diniya qad buyyinat ala hadha an-nawi, malai yake cewa matuƙar dai masail, mas'aloli na addini an bayyanar da su kamar haka, an ce kaza kaza ne, kaza kaza ne, kaza kaza ne, ka koma Qur'ani, koma hadisi, an bayyana. Wa ma damatil asl wa ma damal asl alladhi yarju ilayhi inda at-tahakkum ma'lumun, kuma lokacin da rigima ta zo da ake so a yi hukunci, an san inda za a komawa, mi zai yi hukunci, shine alkitabu was sunna ko an san haka. To fala ma'ana liktilafin wala majala lahu, ba ma'ana sama ai ta rigingimu, kun ba mu ma'ana akan babu ma hanya, babu wuri na ayi rigima, saboda an ce in kuka yi rigima ku koma can, kuma ka koma can babu, a cikin Qur'ani babu, a cikin hadisi babu, to ya zama to sai ai watsi da shi ko. Amma ya an koma can an gan sai a ce lalle a dokar sa shi ma ayi addini da shi. To malai ya ce matuƙar dai an ga haka kuma ga yadda hanyoyi suke, to babu wani abu da za a yi na saɓani, ba ma hayya ta ayi saɓani. Allah yake cewa innal ladina ikhtalafu fil kitabi, lalle waɗanda suka yi saɓani a cikin Qur'ani lafi shiqaqin ba'i, da wannan suna cikin rarrabawar cikin manisanciya. Kuma Allah yana cewa fala wa rabbika, ina rantsuwa da Ubangijinka, la yu'minuna, ba za su yi imani ba imani cikakke, hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum, har sai sun sanya ka kai kake hukunci cikin abun da ya shiga tsakanin su na rigingimu, summa la yajidu fi anfusihim kharajan, sannan kuma ba su samun wani kunci saman kan wani hukunci da kai mimma kadaita, kan hukuncin da kai babu mai jin kunci, wa yusallimu taslima, kuma su miƙa waya matuƙar miƙa waya.
Allah ya ce mutane ba za su yi imani ba cikakke sai su yi mi, sai sun mai da duk rigingimun su in suka yi suna koma da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah iya hukunci kun ba wani mai jin damuwa akan hukuncin da manzo Allah yayi. Wa ala dawi hazil qawaid, akan hasken waɗannan ƙa'idodi, to sara sahabatu, haka sahabbai suka kasance. Yanzu muna tare ko? Mun ga sahabbai suna akan mi? Alkitabu was sunna kadai. Abu na biyu, wa man ba'dahum, da wanda yake bayan su, min alqurunil mashhud laha bil khairi, saman kan qurunikin da manzo Allah ya musu shaida da alkhairi. Khairun nas qarni thumma allazina yalunhum thumma allazina yalunhum, uku kenan. Walam yaqa bainakum al-ikhtilafu, babu wani saɓani da ya shiga tsakanin sahabbai mala abba, ba wani rigingimu da suka shiga tsakanin sahabbai da tabi'ai da wanda suka biyo bayan su akan aqida, illa fi masailin ma'duda, sai cikin wasu masaloli ɗan kaɗan, kamar mas'ala ta aljadda, wai kaka tana cin gado ko ba ta ci. Aka tabbatar da cin gadon ta saboda wani sahabi yana da hadisi a kai. An gane ko? Kana marji'uhu tafawutu fi fahmin nususi. Abin da yake haka haka shine wajen fahimta. Wani ya fahimci nassi kaza yake ni, wani ya fahimci nassi kaza yake ni. Mun gane ko? To yadda wani zai fahimta ai ba ɗaya ne ba da yadda wani zai fahimta. Fahimtar mutane tana shan bambam daidai da ilimin mutane. Yadda ilimin su ba guda ba, to fahimtar su ma dole ta saba. To nan ake samun matsala wajen fahimta. Kenan wani sai ya ga wani abun da wani ba haka yake fahimta ba. Amma kuma duk suna akai abu guda. Wa anna ba'duhum kana ya'lamu minha ma yakfa alal ba'd al-akhar. Tana yiwa wani ya san wani abun da wani bai sani ba. Sai na Umar, Aba Musa al-Ash'ari ya zo gidansa, ina ga ya masa istizani, in shigo, in shigo, in shigo. Da ya kwankwasa ya uku sai ta yassa. Bai hito ba ya gansa, da ya gansa ya ce manzo Allah ya ce aka istizani uku, in ba a maka izini ba sai ka taya ka. Yace kamin wanda zai zame maka ya ji wannan abun bayan ka. Aka ga wani ya ce shi kaga haka nan ne abun ya tabbata. Kaga sai na Umar baka ce ai babban sahabi na shine halifa ne, kuma ya aka bai san wannan ba. A yana nufin baka san ba me kake yi. Ai ba dole ba sai ya san duk abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya aikata ko yayi. To haka sahabbai suke, ba kowa ba ya san duk abin da manzo Allah yayi. Waɗansu za su fahimtar da wasu abin da ba su sani ba, waɗansu za su fahimtar da wasu ma abin da ba su sani ba. Mun ga a cikin Sahih Bukhari muna karanta a sayan na Umar hatta lawun suke yi da shi da abokinsa, cewa yau ka tai makaranta, abin da ka je in ka dawo sai ka gaya min, ni kuma gobe in tai, abin da na dawo sai in gaya maka, gobe wancan ya tai kasuwa, wanga gobe tai makaranta. Haka ake yi wadanda a yi ratan majalisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To wannan yana nuna cewa shi ma dai suna akan manhaji ɗaya. Muna tare? To mala ya ce falan ma ja immatul mazahibil arba'ati, lokacin da malaman mazhabobin nan guda huɗu suka zo, irin su Imam Ahmad, Imam Abu Hanifa, Imam Shafi, Imam Malik, wajen shekara ta 70 da tabi'u sanana man kana man qablahum, haka suka bi sunnan wanda suke baya gare su. Mun gane ko? Haka suka bi tafarkin su, illa anna ba'duhum kana aqraba ila sunnati kal hijaziyin alladhina kasara fihi mahamalatu sunna wa ruwatul athari. Sai dai cikin waɗannan malamai da muka zana, waɗansu yi kusa da hadisai kamar mutanen Makka da Madina, shine alhijaziyin. Saboda mi? Malai yake cewa saboda sun yi kusa da waɗanda suke karanto hadisai da kuma kusa da inda hadisai suka bubbuga. Wanda yake Makka da Madina ba ɗaya ne ba da wanda yake wani lungu ta a cikin Iraki. Mun gane ko? Saboda shi yana kusa kusa. Abu na farko. Sai malai yake cewa wal ba'dul akhar kana aqraba ila ra'ayi. Waɗansu mutane su kuma na can daban, wani ɓangare na biyu, su kuma sun yi kusanci da ra'ayi. Ra'ayi shine kiyasi. A kal iraqiyin allazina qalla fihim hafazatu al hadis, kamar mutanen Iraq wanda su kuma malaman hadisi sun yi karanci a cikin su. Litana'i diyarihim an manzilil wahayi, saboda nisan gidajensu akan mabubbugan wahayi. Wanda yake inda ilimi yake ba ɗaya ba da wanda yake cikin wani lungun daji, wanda yake, ku bani suna wani kawai can cikin lungu haka, kaga ba ɗaya ne ba. A kai dai bari. Mun gane ko? Kenan wanda yake binni zai yi wayewa da ilimi, wanda shi kuma yake can nesa kaga ba ɗaya ne ba. To shi ma wanda suke Makka da Madina sun yi kusa da hadisai akan wanda suke Iraki. Mun gane ko? To da haka wannan shine malamai suka ce abubuwa guda biyu. Akwai abin da ake ce ma ashabul hadis, wanda Khatibul Baghdadi yan musu littafi na sharfu ashabul hadis, daraja na malaman hadisi. Wannan littafi ku neme shi, yana da kyau, na Khatibul Baghdadi, sharfu ashabul hadis. To ya ka irin su Imam Shafi'i, irin su Imam Malik da sauransu dai, wanda suke kusa da inda wahayi ya sabka. Su ahlul hadis ko ashabul hadis suna aka abin da manzo Allah yake ne da sahabbai. Ni manzo Allah yake akai, ni sahabbai suke akai, shikenan ba su sabka akan sa. To daga nan sai mutane na biyu su ne ashabul ra'ayi.
Wanda su kuma suna rinjayar da kiyasi akan nassi ma wani lokaci. Saboda mi? Saboda suna da nisa da hadisai. Wani malami ya ce a ƙara, ya ce akwai ahlul zahir, ‘yan zahiriya, su kuma akwai ashabul hadis, akwai ashabul ra'ayi da kuma ahlul zahir. Ashabul hadis su ne wanda suke akan hadisai yadda manzo Allah yake da sahabbai. Ashabul ra'ayi su kuma suna rinja da lokaci kiyasi da kuma ahlul zahir. Su kuma mai hadisi ya ce to ba a sauka, ba a tawili, yadda hadisi ya ce hakan gana za a in kai tawili ba a rida ba. Mun gane ko? To su ma suna da matsaltsali yadda za mu zo mu gani a cikin karatu. A dai riƙe wannan. Wannan shine yake cewa tsari wanda yake kasance a daidai da yake cewa da maudu'u, kamar da a ilmance ya zamantowa daidai. Ahlul hadis, ahlul ra'ayi da kuma ashabu da kuma ahlul zahir. To wannan kenan. Malai yake cewa saboda nisan gidajensu daga wahayi. To bazal haula ila imma, waɗannan malaman sun sanya ƙoƙarin su aka sama fi wus'ihim fi ta'rifin nasu bi hadha din wa hidayatihim bi. Sun sanya himmarsu da ƙoƙarin su wajen neman su zaƙulo mi addini yake son ya isar ma mutane, sannan kuma su karantar da mutane domin suna son mutane su shari'a ta dalilin addini. Kenan su ma ba su yi ba akan sauransu. Wa kanu yanhauna an taqalidihim wa yaquluna, suna hana ai taqalidancin su. Su duk malaman mazahib da kake ji ana cewa mu ƴan kaza ne, suna hanawa, suna cewa la yazuzu li ahadin ay yaqula qawlana min ghairi an ya'rifa dalilana. Bai dace ba da wani ya ce mun ce kaza sai iya san dalilin mu. In ka ce Imam Malik ya ce, sai a ce to ba matsala, ina ya ce haka na missa ya ce. Mun gane ko? In baka sani ba sai a ce maka Imam Malik ya ce maka lalle gakkare dakka magana shi kace ya ce, in dai baka san dalilin sa ba. Sannan kuma abu na biyu, wasarrahu anna mazhabahum huwa al-hadisu sahihu. Duk waɗannan malaman ka duba a cikin ma ƙasa ƙasa cikin littafin Imam Albani na Sifatu Salah, ya ambaci cewa duk malaman sun tabbatar da cewa idza sahal hadis fa huwa mazhabi, idan hadisi ya tabbata to mazhabin su ne. Da haka akwai wani malamin mu Shafi'i yake cewa da ya ga an ce masa hadha hadisun sahihun, a ce wannan hadisi ingantacce na, cewa huwa qaulu mazhabina, ce mazhabin mu tana ma a kansa. Saboda mazhaba ta ce in hadisi ya inganta to suna can. To shi ma da ya ce wanga hadisi ingantacce na, ce a mazhabin mu ma haka yake. Ko da bai san ba mazhaba haka take, in dai inganta ya ce mu ma muna can. To shi na mala yake so ya ce maka la'annahum lam yakunu yaqsuduna an yuqallidu kal ma'sumi alayhi salatu wasalam, saboda su ba su ce abi su ba. Ba wani daga cikin malamai wanda ya ce abi shi, kuma ba wani wanda bai kuskure kamar wanda bai kuskure Annabi sallallahu alaihi wasallam, babu wanda bai kuskure a cikin su. To da haka Ibn Taymiyya ya jajirce wannan littafi ya sa masa Rafa'ul Malami an A'immatul Alami. Gashi ɗebe zargi daga mayyan malamai. Gashi wannan littafi kana da buƙatar shi ma ka nemo karanta, kamar yadda duk nace ina ce littafi kowa ya rubuta ya nema ya karanta, in babu ya zo ara mai karanta, amma da yake babu ba da aro ko mun gane ko. Rafa'ul Malam ana A'immatul Alam, an ce Imam Malik ya ce kaza, an ga ya sa wa hadisi ko ya sa wa aya, an ce wani ya ce kaza, to nan malam ya kawo doke zargi akan wannan malamai. Duk abin da ake cewa sun ce ko kaza, to malam ya nuna cewa dai su ba ma'asumai ne ba, ya kamata ka san su ƴan adam ne, suna iya su kuskure. To nuna suna iya su kuskure, ashe in sun kawo wani abin da ya sa wa hadisi ko aya, me za a yi mishi? Sai a mai da sun magana su kote guda. Haka Imam Ahmad yake cewa in kawo wani hadisi ko kwatan kwata shi ko ga ya inganta, ga magana ta sa a mai ce magana ta ku buga ta da gina ku doki hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. A ciki Ibn Taymiyya yake cewa a takaicen takaicewa yake cewa ya ce wal ya'lamu anna laysa ahadun min al-a'immatil maqbulina inda al-umma qawlan amman ya'tamidu mukhalafata qawli rasul sallallahu alaihi wasallam fi shay'in min sunanihi daqiqun wala jalilun, fa innahum mutafawwituna, fa innahum muttafaquna ittifaqan yaqinan ala wujubi ittiba'i rasul sallallahu alaihi wasallam. Yace a cikin malamai gaba ɗaya wanda ake koyi da su, babu wani malami wanda ya ce a ɗauki maganar sa a sa'a mata manzo Allah. Duka su wajabtar da cewa maganar manzo Allah ita ce ake gabatarwa, shiryan manzo Allah ita ce ake gabatarwa akan tasu. In tasu ta saba, to shikenan sai a ɗauki maganar manzo Allah a bar tasu. Imam Ibn Taymiyyah ya kawo ababen da suke iya nuna cewa tana yiwa malamin bai ga hadisi ba ingantacce akan haka, da haka ya fatawa wadda ta saba ma hadisin. Tana yiwa kaza. Ibn Taymiyyah ya kawo uzurra da za a iya waɗannan malamai a cikin wannan littafi. Aiki ya same ko? To, wannan shine abin da malami yake cewa bal kana kulluhum qasrihim ayyuinun nas ala fahmi akamillah.
Waɗannan mutane duka suna ƙoƙarin ganin cewa mutane sun fahimci hukumce-hukumce Allah. Duka babu wani malami, wani malami ya ce maka eh, ana ɗauka azumin Arfa iya dace da ranar Asabar. Wani ya ce maka a ba a ɗauka saboda manzo Allah ya hana. To ka zargi ce suke haka kawai na kowa ya sha shayi. Hadisi me yake ta azumi guda ba wannan ne ba, su abin da suke ni gakka fada cikin kuskure. Wal yahzar alladhina yukhalifuna an amrihi an tusibuhum fitna aw akan wannan aya wani yake ce a'a, ga a doki azumin saboda manzo Allah ya hana shi, hujja shi kenan, kuma saboda abin da ya rere da shi. Wani ya ce a'a, saboda Arfa ce kuma ana iya doka saboda kaza saboda kaza. To wannan ba rigima ce ba wadda take zance ta sarrai, rigima ce wadda suke a ilmance, kowa sai ga hujjojinsa akai. To mala yake cewa illa annan nasa, mun gane ko kenan an kare wannan zance, yanzu an dawo baya, an kare ke lokacin manzala da sabai da wanda suka biyo bayan su da manyan manyan malamai. To sai a baya kuma tahiya tana tahiya, illa annan nasu ba'anu, sai dai waɗansu mutane baya gare su. To fatarat himamuhum, himman mutane ta yi ƙasa, wa da'afat azaimuhum, niyoyin mutane sun lalace, wata harrakat fihim gaziratul muhakat wat taqlid, mutane kawai ba abun da suke ɗauka sai sauƙi da kuma taƙilidanci. Ni wane ya ce na jingina da shi, iya haɗu don mu iya tashi mun tashi. Fakata fa kullu jama'atin minhum bi mazhabin muayyan yanzuru fi, kowane malami, kowane mutane sai suka riƙe mazhaba, suka kankame mata, suna dan dudduba yanzu, suna dan dudduba a cikin mazhabin, bai san komai ba cikin mazhaba, ya ce maka shi dan malikiya na, in ka tambaye shi wani littafai ne manya manya na malikiya, bai sani ba. Wani littafai ne manya na shafi'iya, bai san me qawaidikin malikiya, bai me na bai san komai ba, amma su ne yan malikiya, in ba ita ba sai kawai katako. To wannan malaci a baya ne mutane himma su ta rage, mutum bai iya zama ya karanta littafi cikin awa 1 ko awa 2 ko cikin ini guda, ko bai iya karanta fashi 10 ko har aboko abubuwa ai sun himma ta rage, ko mutum bai iya zama ya karanta gudun lokaci guda sai ya da kalli salula. To wayo awil alai, mutum sai ya koma ta ya jingina da waɗansu mutane, yana ƙoƙari yin tawili mi suka ce, shi ma shi ya riƙe kankan kan. Ku duba a baya, malam yana ƙoƙarin raba mana farko da baya ne. Farko kowa yana da alaka da mi manzo Allah ya ce, mi sunna ta ce, mi Qur'ani ya ce. Kenan kowane mazhabi zaka tabo ka ga menene daidai, mi zai shirya da al'umma sai ka ga. Amma da himma mutane ta rage, sai mutum ya kankan mazhaba ya ce mu yi can, kamar yadda za mu zo mu gani. Mala yake cewa wa ya ta'assabu lahu, sai ya zamanto yana ta'assubanci da mazhaba, ya riƙe mazhaba kankan kan, wa yabzulu kulla ma utiya min quwwatin fi nusratihi, yana ba da duk ƙoƙarin shi wajen kare mazhabarsa, ko da tana akan kuskure zai kare ta. Mun gane ko? Wa yanzulu qawla imamihi ko wa yanzulu qawla imamihi, haka ne, wa yanzulu qawla imamihi manzilatu qawli shari wala, sannan kuma yana sabkar da magana ɗaya daga cikin limaman su kamar dai manzo Allah ya ce ko Allah ya ce. Yadda Imam Malik zai ce kaza, to a wurin su yadda kasan Allah ya ce ko manzo Allah ya ce, haka waɗansu ke gani. Wala yastajizu li nafsihi ay yaftiya fi mas'alatin bima yukhalifa mastanbatahu imamuhu, har yana ga cewa a ce Imam Malik ya ce ko Imam Shafi ya ce ko wane ya ce, sai a yi fatawa da ta saba su, suna ganin bata dace. Kai ya za a ka wane shi bai hika sanin kaza ba, to missa za ka ga abin da ya saba masa. Akwai waɗanda suke da rashin lahiya shi ma irin wanga a cikin al'ummar mu. To mala ya ce wa qad balagal gulu fi siqati bi haula'il a'imma. Gulu, abin da ake cewa gulu, ƙetare makaɗi da rawa, mutum ya wuce ya tsallake katanga, har ta kai wani malami yake cewa kullu ayatin aw hadisin yukhalifu ma alayhi ashabuna fa huwa mu'awwalun aw mansukhun. Duk wata aya ta Qur'ani ko wani hadisi na manzo Allah, in dai ya saba ma abin da malaman mazhaba suke akai, to sai a yi ma ayatan ko hadisi tawili, ko kuma a ce shahafata ko kuma hadisin shahahina. Mun gane ko? Kun ga wanga yake me ake ta ya ƙetare maka da rawa, ko me ake ya wuce maka da rawa. Wannan magana akwai ire-irenta a cikin tafsirin Sawi ala Jalalaini, yake fassara me ake cewa wala taqul shay'in fa'ilun dalika gada illa ay sha Allah, yake ambatan cewa saba mazhabi guda huɗu shine asalin kafirci ma. To shi ma ya tsallake makaɗi da rawa. To wannan Imam al-Kurhi yana ɗaya daga cikin manyan malamai. Sunan shi Abul Hasan al-Kurhi, ya rasu hijira tana da shekara 340. Kun ga yana cikin na harko harko. To wannan wani malami da ke da suna Ilyas Balka da kuma Wahab Abu Suleiman a cikin littafinsa na Fikrul Usuli sun ce ba a fahimci maganar Kurhi ba da kyau. Yanzu sun yi ƙoƙarin tsaya mishi akan cewa su ne abokakin shi. Mun gane ko? Suka ce ba a fahimci abin da yake ni ba. Idan mun dubi Imamul Kurhi dan Ahnafuna, su kuma Hanafawa sun yi kowa, kuka ji na ce kowa ƙarhi akan mazhabinsu, saboda mazhabinsu ba a haka a kaɗa yatsa a cikin tahiya. An taɓa kare wani ɗan yatsa yana kusa wani bahanafi yana ta mata haka cikin sallah, an kare mishi ɗaya yatsa shi. Za mu zo a kai, akwai rigingimu da yawa. To suka ce Imamul Kurhi ya yi bayani ne akan abun da mazhabu su take akai. Mazhabar su tana ƙoƙarin ganin ta gaye wani nassi wanda yake daidai. Da haka in an kawo wani abu da ya sa mazhaba, to sai a koma a ce wannan abu a mai tawili, in aya ce a mata tawili, a bankare ta har ta yi daidai da ra'ayin mazhaba. In hadisi ne shi ma a karkata shi har shi daidai da ra'ayin mazhaba. To shi nan malami a cikin fikirin Islam yake cewa kan Kurhi abin da ya gai daidai na, waɗansu malamai dai na zamani suke ganin cewa Kurhi kuskure na ya gai. To na ala ayyata hal dai, in kuskure na in ba kuskure na ba, shi dai sai da Sabiqa ya ce cikin waɗanda suka wuce makaɗi da rawa wajen kare mazhabar su, to akwai wannan malami. In ma yana cikin ma bai ciki, to Allah musu gafara gaba ɗaya. To wannan an fara shiga cikin ta'assubanci na riƙe mazahib. To nan za a shiga cikin waɗansu rigingimu da abin da ya ka haka. To malai ce bi taqlid wa ta'assubul mazahib. To nan yanzu na za a fara karatu. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika.